Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani. Karatu na 51, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Zaɓi dai bayan zaɓi. Wani lokacin masu Edit ya ji wai yayi yayi mama ne ya motsa zuwa awakening na gaba, wanda za a daina bashi wannan ciwon kan. To amma kuma ya riga ya san wannan ciwon kan yana daga 'yanci da yake da shi a wannan duniya ta Masar. Abubuwa da dama a duniyar da ya baro kawai sai dai ya taso ya ga haka ake yin su. Ba shi da zaɓi banda ya bi. Saboda haka a yanzu wannan zaɓin da ake bashi kamar wata dama ce aka bashi da zai saita rayuwarsa yadda yake so. A ɗauki misali na yanzu, misalin nan guda biyu, idan ya zaɓi fasaha da zai dinga samar da kayayyaki wanda suke masu kama da jakar tsafi. Daga ɗan labaran da ya ji, ya san cewa jakar tsafi tsada ne da ita matuƙa. Wani wajen ma tafi wani wajen tsada, to ko wajen da take da mafi araha za a ba shi airin dubunnai. Zarar ya zaɓi wannan fasaha, to ya seta rayuwarsa a kan layin zama wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. Ko ba daɗe ko ba jima akwai yiwuwar sai ya fi kowa kuɗi. Kawai ta hanyar samar da kamfani da yake siyar da kayan tsafi masu kama da jakar tsafi. Ƙira kala-kala zai sa a dinga masa yana siyarwa. To amma kuma wannan layi ne na daban, wataƙila za a ce gabas yi. Wani layin kuma idan bai zaɓi wannan fasaha ba kuma ya zo ya zaɓi fasaharsa ta Open Annihilation, shi kuma ya ɗauki wani layi na daban wanda zai dinga ƙara ragowar fasahohinsa ƙarfi. Ita a kan kanta fasahar ba wai ƙarfin hari za ta ƙara masa ba. Kawai amfaninta guda ɗaya, za ta taimaka wa waɗancan ragowar su ƙara ƙarfi. Za ta taimaka masa daɗewar da zai yi a filin yaƙi ya ƙaru. Idan a da minti 10 zai yi ƙarfinsa ya ƙare, yanzu zai iya minti 20. In a da mutum 100 zai iya kawowa, yanzu zai iya kawar da mutum 200. Saboda haka layi ne na daban, amma me babu batun kuɗi. Idan kuma ya zo ya ce kawai classification ɗin ma zai canza suna ya mai da shi Dimensional Annihilation, to shi ma wani layin ne ya ɗauka na daban wanda rayuwarsa ba za ta taɓa zama daidai da idan ɗaya daga cikin waɗannan ya ɗauka ba. Wato kamar a kowane bigire Immortal Dice tana baka dama wani layi, wani seti kake so rayuwarka ta ɗauka. A duniyar da ya baro babu wanda yake bashi wannan zaɓin. Kusan kuma wani zaɓi kai dai layi ɗaya ne rayuwa take tafiya. Amma daidai da haka ciwon kan yana nan, Edit yana ji ina ma ina ma ya marmaza ya zo ɓangaren classification da awakening wanda zaɓin zai daina bashi ciwon kai haka. Bayan ɗan lissafi sai ya ga cewa wannan ne fa lokaci na kusan biyu da fasaha Open Annihilation ta bayyana. Wannan fasahar babu yadda ta ƙara bayyana, yana ji a jikinsa har cikin ransa cewa in ba bai zaɓe ta ba yanzu, to fa magana ta ƙare. Babu wani lokaci da zai ƙara samun wannan fasaha nan gaba. Nan da nan ya yanke shawara a cikin ransa. Bayan ɗan lokaci kawai zai yi amfani da maganar Dialis ne. Nan gaba ya canza sunan classification ɗin, amma bayan ya riga ya samu fasahar Open Annihilation kenan. Kafin ka ce mai wannan Immortal Dice ta turo masa allo ta share ragowa, kai ka ce Allah Allah dama take kada ya zaɓi waɗancan. Wataƙila ma Immortal Dice ɗin ta ne masa baƙin cikin kada ya zama ya fi kowa kuɗi a duniya. To amma dai wataƙila wannan duk tunani ne da shi shi kaɗai yake a cikin ransa. Ka ƙaddamar da fasahar Open Annihilation. Classification ɗinka yana nan bai canja ba, yana nan a sunansa na Dragon Breath. Amma kuma ya faɗa zuwa matakin secondary awakening level 1 ta hanyar amfani da awa 100. Yanzu awa 200 kake buƙata ka je matakin level 2. Duk lokacin da ka haura level kamar yadda a yanzu ka samu, za ka ci gaba da samun intelligence guda biyu, willpower guda biyu, sannan kuma free attributes point za ka iya sa a ko'ina guda biyu. Ga kuma gurbi ka ƙara samu guda ɗaya na acquired skills. Bayan nan Edit bai daina jin ciwo a cikin ransa ba, har yanzu fa ji yake kamar fa ya tafka asara. To amma dai duk wannan daga baya ne, abin da ya faru ya riga ya faru. Motsa ya zuwa fasaharsa ta Violet Rose kai tsaye Nan ma ƙaddamar da ita zuwa mataki na secondary awakening. Kafin ma ka ce mai wannan, alluna guda uku sun bayyana a gabansa, dukkaninsu daga fasahar, dukkaninsu daga Immortal Dice. Allo na farko bayani yake akan fasaha da ake ce mata Violet Push. Wannan fasaha tana samar da bango ne wanda yake da daskararren ƙarfi na gravity, kuma wannan bangon zai zamanto kamar ƙawanya ne, zai kewaye gabaki ɗaya jikin Edet ta kowane ɓangare. Dukkanin wani hari da za a kawo shi na jiki, wannan bango zai tura shi baya. Amma kuma ba duk daƙiƙa guda ɗaya bangon zai zuƙi life energy guda 200. Daɗin daɗawa, idan yi amfani da fasahar a yanzu, yana buƙatar wasu daƙiƙu 12 kafin, yana buƙatar wasu daƙiƙu 14 kafin ya ƙara amfani da ita. Duk lokacin da zai motsa fasaha zuwa mataki na gaba, za a cire masa daƙiƙa ɗaya. A lokacin da za ka kai mataki na level 10 na secondary awakening, zai dawo hutun da kake buƙata kai a tsakanin amfani da wannan fasaha zuwa ta gaba daƙiƙa 4 ne kacal. Sannan kuma ƙarfin yadda za ka dinga ture abubuwa shi ma zai dinga ƙaruwa. Yadda da ya shiru to amma kai tsaye wuce zuwa fasaha ta gaba. Flight sunan fasaha. Ta hanyar amfani da wannan fasaha za ka iya zuba ƙarfi na gravity a cikin abubuwa wanda suke ba su da rai masu tauri. Sannan kuma za ka iya amfani da waɗannan abubuwa ka tashi sama. Za ka iya amfani da wannan fasaha iyakacin tsayin yadda kake so idan dai har kana da life energy. Kawai dai duk daƙiƙa ɗaya za ka dinga yin asarar life energy biyu. Yadda da ya shiru, wannan fasaha ita ma fasaha ce mai jan hankali. Wato kenan zai iya samar da takobi, ya zuba ƙarfi na gravity a kai, ya hau kan takobin, ya amfani da ita ya tashi sama. Ya motsa zuwa fasaha ta gaba. Sunan fasaha Barrier. Wannan fasaha za ta baka dama ka samar da bango. Bango wanda yake zai iya kare maka dukkanin hare-hare na fili da na sinadari. Sama da kaso 10 na harin da aka kawo zai daki wannan bango ya koma kan wanda ya turo shi. Faɗin wannan bango mita 1 ne. Saboda haka kar ka manta, idan aka harbo maka hari da ya bi ta gefensa, bangon ba zai iya tare ma ba. Amma kuma iyakacin ƙarfin will power ka za ka iya motsa bangon zuwa inda harin yake ƙoƙarin kaucewa. Duk daƙiƙa ɗaya wannan bango zai dinga jan life energy guda 200. Yadda da ya shiru yana nazarin fasaha, bayan ɗan lokaci ya motsa zuwa allo na ƙarshe wanda dama yana gefe Immortal Dice ta turo masa. Idan duk wannan fasahohi ba sai maka ba, za ka iya ƙara wa fasahar ka ta classification ta Violet Rose ƙarfi ka kuma canza mata suna. Maimakon a dinga kiranta da suna Violet Rose, yanzu za ta koma Crush Classification. Ta dalilin haka ƙarfin fasaha ka ta farko da ka ɗauka ka samar ta Crush za ta ƙara ƙarfi. Ta yaya? Ta hanyar ƙara ƙarfin gravity har ya zuwa sau 15. Duk lokacin da za ka fitar da hasken cikin idanuwanka su sauka akan abu, ƙarfin gravity da zai ƙaru a daidai wannan wajen zai ninku sau 15. Ka sani cewa kaɗai ma'abota izza masu ƙarfi ne za su iya motsi su ma yi kai hari ko su yi tafiya idan aka ƙara musu ƙarfin gravity sau 15. Banda haka kuma za ka iya jefa sassa na gravity har guda 10 a cikin kowane makami na ƙarfe da za ka yi amfani da shi. Kuma wannan adadi na gravity har guda 10 za ka iya adana shi zuwa wani lokaci, ba lallai sai ka yi amfani da shi yanzu yanzu ba. Ka sani cewa kowane adadi na gravity Zai zama yana da daidai ƙarfin Violet Crush guda ɗaya ne. Farashi na amfani da wannan fasaha idan ka ƙara mata ƙarfi ka canza sunan classification ɗin zai zama life energy 40. Shiru Edadi, wato dai babu zaɓi mai sauƙi gabaki ɗaya tsarin Immortal Dice. Batu na tashi sama abu ne wanda zai ɗan birge ma'abota izza a kallo na farko. To amma kuma gabaki ɗaya a cikin fasahohin babu wata wacce Edad ya ji baya buƙata kamar ta. Me tashi sama zai ƙara masa idan ana batu na fafatawa? Wataƙila zai ƙara wani abu idan yana so ya tsere. To amma kuma dai ko kaɗan amfanin wannan fasaha ba zai yi daidai da na ragowar ba. Daɗin daɗawa, batu na ya ƙara ƙarfin fasaha ya canza classification ɗin suna. Tabbas ya ja hankalinsa, amma kuma fa yana buƙatar ya ƙware sosai wajen sarrafa makami kafin ya iya amfani da wannan fasaha sosai da sosai. Ya shiru cikin tunani. Bayan ɗan lissafi sai ya ga cewa tabbas ƙara fasaha ƙarfi abu ne wanda ba ƙaramin amfani zai ba, to amma zai iya jira. Ya jira zuwa lokacin da Edad zai ƙware wajen sarrafa takobi. Idan ya ƙware wajen sarrafa takobi, abin da kawai zai yi shine takobin da ya samar ya zuba mata sinadari na gravity ya ajiye shi a ciki. Saboda haka sai ya dinga amfani da ita tarin bazata yayin da suke tsaka da fafatawa da abokin faɗansa. A daidai wannan lokaci ma sai wata dabara ta faɗo masa daidai lokacin da zai ƙara ƙarfin fasaharsa ta Dimensional Annihilation, ya juyar da classification ɗin sunansa ya koma Dimensional Annihilation class, yadda zai iya samar da takobi ta dindindin. To zai iya ƙarawa wannan classification ɗin ƙarfi, guda biyun sai su haɗu da juna. Ya zamanto cewa ƙarfin takobinsa yana ɗauke da ƙarfin gravity na nauyi, sannan kuma yana ɗauke da sinadari na dragon essence. Saboda haka abokan faɗansa ba za ma su san menene ya kashe su ba, ba za ma su gane da me aka kawo masa harin ba. Wannan lissafi ne na nan gaba. Yanzun dai tunda ga zaɓin da aka bashi, abubuwa ne guda biyu suka rage: ko dai ya amfani da fasahar Violet Push ko kuma Violet Barrier. Violet Push tana da amfani matuƙa, ya zamanto cewa ko ta ina, ta gaba ne, ta baya, ta ƙasa, ta gefe, za a kawo maka hari, za ka iya kare kanka. To amma matsalar ta guda ɗaya ce, idan ya amfani da ita yanzu yana buƙatar wasu daƙiƙa 15 ɗin kafin ya ƙara amfani da ita. A daƙiƙa 15 za a iya kashe shi sau 15. Daɗin daɗawa tana da wani amfani guda ɗaya, ita fa ta ko'ina ce, saɓanin ita kuma Violet Push wadda kawai ɓangare ɗaya ne, mita 1 zai iya kare kansa. Ma'abota izza suna da wayo, za su iya karkatar da harin nasu ya tafi wani ɓangaren. Bayan ɗan lissafi yana ta lissafe-lissafe, sai kawai ya yanke shawara cewa batu da ake yi na rata da yake buƙata kafin ya ƙara amfani da fasahar, daƙiƙa 15 za su dinga raguwa duk lokacin da ya ɗauki mataki na level guda ɗaya, daƙiƙa ɗaya za ta ragu. Saboda haka tabbas wannan fasahar ta fi ƙarfin kariya a kan fasahar Violet Push. Ma'abota izza, a ce kawai mita 1 ne a gabanka za ka iya kare kanka. Lallai suna da wayon da za su iya aika ka lahira kafin ma ka motsa bangon naka na kariya. Bayan ɗan lissafi kawai sai yanke shawara. Ya tura Immortal Dice saƙo. Nan da nan ta turo masa da saƙo ita ma. Ka ƙaddamar da fasaha ta Violet Push. Fasaha ta Violet Rose bata canza suna ba, har yanzu tana nan a classification ɗinta yadda take, kuma ta faɗa mataki na secondary awakening level 1. Ka samu ƙarin strength guda biyar, ka kuma samu ƙarin willpower guda biyu, ka kuma samu gurbi na acquired skills guda ɗaya.
Juyowa ya zuwa fasaha ta ƙarshe, classification mai suna Lightning Elementalist. Ka ƙaddamar da fasaharka ta Lightning Elementalist zuwa matakin secondary awakening ta hanyar amfani da awa guda 100. Immortal Dice da sauri ta turo masa allana har guda uku. Wani abin mamaki shine fasahohin da bai zaɓa ba a baya su ne suka sake dawo masa. Fasaha ta farko, Lightning Ancestor. Juyar da jikinka gabaki ɗaya zuwa sinadari na walƙiya tsawon daƙiƙa 15. Yawan daƙiƙa da za ka yi amfani da wannan fasaha zai dinga ƙaruwa yayin da level ɗinka yake ƙaruwa. Za kuma ka iya juyar da ɓangarori daban-daban na jikinka, hannu ne ko ƙafa ko fuska. Zarar ka juyar da su, za su zama babu wani hari na fili na zahiri da zai iya cutar da kai. Farashi life energy 500. Fasaha ta biyu, suna Thunderbird. Thunderbird tsohuwar tsuntsuwa ce wacce take samar da sinadari na walƙiya nata na musamman daga sinadarin nature energy. Idan ka ƙaddamar da wannan fasaha, za ka iya juyar da adadi guda 5 na nature energy zuwa sinadari na walƙiya duk daƙiƙa ɗaya. Iyakacin adadin nature energy da kai amfani da shi ka juya zuwa walƙiya, iyakacin ƙarfin walƙiyar da za ka samar. Idan da za a baka isasshen lokaci, za ka iya samar da walƙiya da tafi kowacce ƙarfi. Farashi babu, baka buƙatar life energy ka samar da wannan fasaha. Allo na ƙarshe yana bayani ne akan idan kuma baka so ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan fasahohi, za ka iya ƙara wa fasaha ka ta Lightning Elementalist ƙarfi, ka canza sunan classification ɗin ya koma Lightning Contract Classification. Idan kai haka, duk mataki na level guda ɗaya da za ka motsa, za a baka kwantiragi guda 200. Sannan kuma za a baka dama da za ka ƙara sarrafa mabiyanka a mataki na gaba wanda a da baka da shi. Idan kana so, ta hanyar wannan dama da za a baka, za ma ka iya hana ɗaya daga cikin mabiyanka amfani da sinadari na life energy, musamman idan sun saɓa wata ƙa'ida ta kwantiragin da ka sa musu. Farashi life energy 500. Edit ajiyar zuciya yi. Maganar da yake tunawa da Dallas ya gaya masa ita ce, babu wani mahaluki a dukkanin faɗin duniyar Masar wanda zai iya hasashen iri ɗaya sak na abin da Immortal Dice za ta turo wa mutum lokacin awakening. Akwai manyan masana na ma'abota Iza wanda a nan suka ƙware, a nan ma suke cin abinci wajen bayar da hasashe na irin fasahohi da mutum zai iya samu idan zai shiga awakening na gaba. Dukkanin kusan manyan gidaje zaka tarar suna da ire-iren wannan mutane da suke ba su hasashe saboda su shirya. To amma kuma hasashe ne, a ƙarshe sai dai ka ga bai fi dacewar da aka yi ba tafi kaso 50 ba, kaso 40, wani lokacin ma ƙasa da haka ga ƙwararrun cikinsu ma kenan. Babu yadda za a yi Edad yanzu daga abubuwan da yake gani ya iya hakaito abin da Immortal Dice za ta bashi na gaba. Saboda ga baki ɗaya classification ɗinsa guda biyar ɗin kowanne abu daban ta bashi. Musamman wannan na ƙarshe ma da kawai ta dawo masa da abubuwan da a baya bai zaɓa ba, kuma ba wani sabon abu. Wato dai abin da Edad yake ƙara fuskanta shine kowane classification yanayin samuwarsa daban ce, yanayin kuma damammakin da yake zuwa da shi daban ne. Kuma adadin fasahohi da Immortal Dice za ta iya bayarwa saboda wannan classification ɗin shi ma daban ne. Yin hasashe ma ka hakaito abin da za ta iya baka abu ne wanda ba ma zai yiwu ba, kuma amfaninsa zai zama ragagge. Bayan ɗan lissafi sai Edad ya yanke shawara abin da zai zaɓa. Tunda yake dai dama tun can yana ciwon ran rasa waɗannan abubuwa, to.
Babu yadda a ya bari su kubci. Tabbas ƙarawa fasaharsa ta kwantiragi ƙarfi zai ba shi dama. To amma kuma a halin yanzu ba ma shi da mabiyi ko guda ɗaya. Menene amfanin ya ƙara samun wani wasu guraben da zai ƙara wasu mabiya bayan ko guda ɗaya bai fara samu ba? Nan gaba tabbas zai buƙaci ya ƙara fasaha ta kwantiragi ƙarfi, ya canza sunan classification ɗin, to amma ba yau ba. Yanzu dai babban abin da yake buƙata shine ɗaya daga cikin waɗannan fasahi guda biyu saboda fagen daga. Mu haɗu a karatu na gaba.